To, assalamu alaikum ya kuma soya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi wannan sirrin ɗaurin baki ne. Dalilai uku yasa na je na ɗauko shi kuma na lalubo shi. Wallahi dalilai uku ne. Saboda a kwana biyun nan an saki sirrikan ɗaurin baki a shafin nan namu na TikTok kaca kaca. Wani zai ce yayi bakin nan fa bai ɗori ba, wani zai ce aguguwa daidai dama. Wani ya saki jiki bashi ake bin shi yayi ɗaurin bakin nan kawai ya dawo ya ji abu ya fashi. An tambaye shi. To mutanen nan abu yana cimma mutane tuwa ƙwarya. To daga ni yaron malam mai guguwa masoyin manzan Allah, ga sirrin zan bayar yau cikin iyar Allah. Duk wanda ka je ka ɓame, wallahi ka ɓame shi kenan, sai dai ya haƙuri, sai dai lokacin da ka je ka ɗauko ka warware. Wannan ana iya warware shi ma, ana iya warware shi in dai ka san inda ka je kasa. Amma kafin nan masoya manzan Allah, dan annabi Muhammadu Aisha ran aiwa annabi salati shine ya ta ɗaukar sirrin nan. Salati kawai da muke wa ma'aiki a comment section wallahi ya wadatar. Sharing ko muna idan yan uwa musulmai su amfana ne, amma sai ka samu dama. In baka samu dama ba ka ɗau sirri an baka saboda manzon Allah. Daga yaron malam mai guguwa. Wannan sirrin zaka nemi farin takarda. In ka nemi farin takarda nan li ilafi ne. Quraish ilafi marila tashta Yusuf fali abdu rabb hadha albayt allazi yadama min juyin wa amanahum min khawf. Ita ne ake rubuta a kafa ɗaya, ka ganta nan, ita ne ake zagayawa. In ma baka gane rubutun ba to ka rubuta li ilafi a zagaye ka lankwasa ta ta haɗe. Nan wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ita ne nan aka lankwasa aka haɗe. Nan gashi liyastakalifanahum ne, gashi da kyau shine nan dai inda aka buɗe nan, nan ne zaka sa suna, ko nan ne zaki sa suna, mace ko namiji, ko suna nawa ne zaka iya sa su a nan wajen iya ɗan nan ɗin. In ka sa zaka yi laya, in kai laya sai ka naɗe da kowane kalan zare zaka iya naɗewa. In ka naɗe sai ka samu tuwon da almajiri ya yo bara, wanda almajiri ya yo bara, wanda aka barato, sai ka ɗan ce da Allah ya san ma kaɗan. Wanda ya san ma ɗin za ka ɓungula kaɗan, sai ka je da gatari jikin kowace kalar bishiya, kyan samu ka samu bishiyan kuka. Bishiyan kuka in ka je da gatarin ka yi mata sara guda ɗaya, saran da irin ya shiga ciki sosai, saran da kasan layan za ta shiga ciki, sara sosai za ka yi wanda layan za ta shiga ciki. Mace ko namiji kowa zai iya yi wannan sirrin, majarabi ne kuma ba abin da zai faru. Kakka ji an ce ka sari kuka kai tunanin wani abu, ba abin da zai faru wallahi. Kana mata sara guda ɗayan nan sai ka samu wannan layin sai ka cusa ta a ciki inda ka sara ɗin nan. Kana cusa sai ka samu wannan tuwon da aka yo bara, sai ka samu sai ka liƙe wajen, ka liƙe wajen, ka liƙe wajen, ka liƙe wajen. Wallahi duk wanda kai ma wannan sirrin ɗaurin baki ne mujarabi, wallahi da kuɗin ka kasa aka yi ma, wallahi sai dai haka. Wani aikin asiri sai gado, wannan haka yake. Kuma aikin ruhani bayan muka fara ba, eh, aikin adda bayan muka fara ba, wannan haka yake. Allah ya bamu da soyayyan Annabi Muhammadu. Daga ni yaran malam mai guguwa masoyin manzon Allah. Wannan hatimin wallahi sai wani da wani. Allah ya bamu da Annabi rahama. Kuma nakan faɗi a duk inda mutum yake, daman shi ɗaya ta WhatsApp ne kawai zai iya samu na dan samun wani abu ko wani abu da yake so a mai, wani mallaka ne, wani duka dai abin da ya shafi rayuwa. Kuma ina yawan gaya mutane kambun baka ido yayi yawa yanzu, wallahi a tashi dai. Bari ba ku namba 081 00 71 3901. Wasu yawan Allah huta lafiya.